Yanzu wajen samun daman tazarce. Wannan dai ba shi ba ne muhimmin abin da ni nake dubawa. Ni ba raddi zan yi ko mayar da martani zuwa ga kowa ba. Na farko dai nasiha zan yi da jan hankali. Malamai, shugabanni ɓangare biyu ne, wanda kuma su ne Allah subhanahu wata'ala ya danka amanar al'umma a hannunsu. Daga shugabanni sai malamai. Yasa in ka kalli cikin Suratul Ahzab zaka ji Allah subhanahu wata'ala yana hazzarawa game da wanda wasu mutanen da aka kai su wuta. Zaka ji dalilin da yasa suka je wuta, sun faɗa cewa sun yi biyayya ne wa malamansu da shugabanninsu akan abin da Allah baya so. Shi yasa suka ce, Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu inna ata'ana sadatana wa kubura'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Kaga a nan sun maganin cewa waɗanda suka sa suka je wuta daga ciki akwai shugabanni, akwai kuma wa malamai. Saboda haka Allah ya danka wannan amana a hannun malamai da kuma shugabanni. To duk inda kuma kaga abubuwa sun tafi daidai, to wannan yana da alaka da gyaruwan shugabanni da malamai. Duk lokacin da kuma kaga abubuwa sun lalace sun rincaɓe, to yana da alaka da lalacewan malamai da kuma wa shugabannin. Hasali shugabannin ma suna lalacewa ne gwargwadon lalacewan da malamai suka yi. Sannan shugabannin suna daidaituwa ne gwargwadon daidaitan da wa su ma malaman suka yi. Don namu ya cewa tushen gyaruwan shugabanni yana da alaka da gyaruwan malamai, ko ba haka ba? So idan ka ɗauki shi wannan Quran Festival ɗin da za ka je ka duba, masu turanci sun turance shi, sun gama kuma fito da jawabi sun ce wannan yana da alaka da wani abu ne wanda yake taro ne na biki. Wanda kuma wani abin kuma idan haka ne to kaga a tsarin addini wannan bid'a ce. Abin da nake so in faɗa shine mu muna yin izala ne saboda addini, ba muna yin addini ba ne saboda izala. Wannan ita ce ka'ida. Haka inda izala ta dace to muna binta, inda ta dace, inda ta kauce to za mu sauka. Wannan ita ce kawai ka'idar. Izala suna ƙoƙari, shugabanninta suna ƙoƙari, suna daga cikin jagorori wanda duk Najeriya ba wanda suka tsaya game da kafa addini da yaɗa ta kamar wannan ƙungiya mai albarka. Haka muna fatan wannan tafarki da suke kai na yaɗa da'awan Allah ya sa su dore a kanta. Bid'a sunanta bid'a ko da ɗan izala ne ke yin ta. Sunna sunanta sunna ko da ɗan bid'a ne ke yin ta. Saboda haka wannan ita ce ka'idar. Mu wannan shine muka gino a kai kuma a kanta muke fata mu mutu. Haka baya nufin cewa dan kana dan izala kayi bid'a to shikenan kawai bid'a ka ta zama sunna. Shi kuma wancan dan dariƙa dan yayi sunna tunda shi ana ce mai dan bid'a kuma sunnarsa ta zama bid'a. A'a, bid'a duk abin da yake mai kyau mai kyau ne har duniya ta tashi ko da mutane ba sa son sa. Duk abin da yake mara kyau mara kyau ne har duniya ta tashi ko da mutane suna son sa. Saboda ni ba yau na sha faɗa ba cewa hatta mu 'yan izala akwai bid'o'i da yawa da muke yi, wanda kamar yadda aka kafa ƙungiyar akan cewa kafa sunna ne da kuma yaƙarwa bid'a ko, to ya kamata a yaƙi bid'a na cikin gida da kuma na wajen gida. Wannan shi zai tabbatar da cewa ana kan tafarki ne ta annabi kuma saboda Allah da annabi ake yi. Sheikh Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Yadda suka kafa izala, a izalar da muka santa, Malam Abubakar Gumi ba su kafa izala kun so sun yi da'awarta akan yi wa 'yan siyasa hidima ba, sun yi ta ne akan yi wa addini hidima. Amma yau an samu an waye gari za a ga wasu daga cikinmu suna kafa su takan zame, ya zama na cewa suna amfani da wannan dama su hidimta wa wasu 'yan siyasa azzalumai, ba wai ƙoƙarin tabbatar da adalci da kuma addinin ba. To kaga fa Ubangiji ta'ala ya riga ya gama mana kashedi kan cewa in har muka kauce to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Da ai ba izalar bace, ba ita kuma ke fada a jihar Najeriya ba. Amma daga baya Allah ya ji kawo jarabawa.
Ya kuma ba ta dama ta fi kowa kusa da gwamnati yanzu. Kaga wannan babban jarabawa ce, wanda a da kuma ba haka ba ne, wanda ya kamata su gode wa Allah kuma su tsaya ka'in da na'in gaskiyarsu ta sa Allah ya ɗaukaka su akan waɗanda da su suka ɓoye gaskiya. To yanzu su ma idan sun ɓoye gaskiyan ba abin mamaki ba ne Allah ya aje su ya ɗauko su. Haka mu kiran da muke yi shine, ni bana daga cikin mutanen da ni ka gana na har musabaka da ake yi ta Alkur'ani wanda ake, ni kwata-kwata bana cikin wayanda suke ganin ra'ayinsa, sai dai in abin da ya shafi musabaka ce ta yara. Amma irin wanda ake nan kwata-kwata bana cikin wanda suke, bare ma a ce wani Qur'an festival da za a yi shi a Najeriya. Wai wani ma na cewa yake wai wata kaso ne gwamnati take bayarwa, tana ba wasu, su ma yan Qur'anin wai ba a manta da su ba. Shine su ma yanzu aka zo ana so a dan rabo su, su ma a riƙa ba su wani abu a gwamnati. In za a haka ai ba sai an yi biki ba. In dai gwamnatin tana shirin taimakawa mahaddata Qur'ani, ta san gidan kowa kuma ta san kowa. Da haka yadda gaske ne a taimaka masu kawai, ba sai an yi wani taro. Don haka ni anan kuma abin da nake magana shine, shi ɗan Bello da naga wasu suna yi masa martani, shi fa gaskiya in ya fito ko a bakin waye karɓanta ake, ko ba haka ba? Yawwa, ita gaskiya ko a bakin shedan ne ana karbanta. A sanda yake tona asirin wasu 'yan siyasa, ai ba ku ce komai ba, murna ma kuka dinga yi ko? Yan sai da abin ya zo kanku za ku ce bai yi daidai ba, ko kuma yanzu abin da kyau. Menene yasa a lokacin da yake tona wasu gwamnoni asiri a Najeriya duk tafi kuka yi ta yi? Yanzu abin dan ya iso kan ƙungiya ko na abu makamancin wannan, in gaskiya ya faɗa ku ƙyale shi mana da halinsa, ku gyara akan abin da ya faɗa na gaskiya, ku gyara. Wannan ita ce magana. Haka wasu na ga suna ta martane martane da maganganun banza wanda ba su dace ba, ba su dace ba irin wa'annan maganganun game da cewa a'a sharri yayi ko wani abu makamancin wannan. Ni ban ce abin da ya faɗa gaskiya ne 100% ba, amma mu dai abin da muke faɗa sunan wannan abin bid'a ko da ahlus sunna ne suka yi ta. Wannan kuma ita ce ra'ayinmu. An bayyance abin da kyau? Haka in gaskiya abin da ya faɗa gaskiya ne to sai a gyara. Amma batun maganan ka ce a'a munafiki ne ko kaza ne ko kaza ne, zan gaya muku gaskiya da duk wanda suke fitowa suke martani da sunan addini, wallahi tallahi ni wasunsu daga cikinsu ni ɗan Bellon ma ya fi mun su da sunan addini. To tunda gwamnati yana iya fitowa ya faɗi gaskiya, su ko zuwa suke wajen 'yan siyasa su ba su kuɗi kuma su yi musu aiki su danne gaskiyar. To ba gwamnati ba, ai malintanka ba annabta ba ce. Malintanka tana zama malinta ne idan ta ginu akan bin Allah da manzansa. Idan bata ginu akan bin Allah da manzansa ba, jakin gidanka ya fi ka daraja a wajen Allah. Tunda Allah da kansa ya ce masaluhum kamasalil himari yahmilu asfara. Idan malamai ba su san yadda za su yi mu'amala da 'yan siyasa ba, ya kamata su koya. Ko dai ku fito ku yi siyasan da gaske, ku fito a zaɓe ku, ku daina bin bayan 'yan siyasa kuna siyasantar da addini, ko kuma ku yi mu'amala da su ta gaskiya, ku gaya musu gaskiyan da ya kamata su sauke da haƙƙin da ya kamata su sauke na al'ummarsu. Wannan ita ce mu'amala ta amana, ba mu'amala ta cewa ni ka bani kuɗi in maka aiki ba. Wannan ba ita ce mu'amalar da aka ce ka yi ba, ba kuma ita Malam Abubakar Gumi ba. In kuma ita ta iya yi, ka fito ka gaya mana. Me Shagari ya faɗa, ya ce in na ga Malam Abubakar Gumi ya kamo hanyar ofis ɗina, gabana bugawa yake, saboda na san idan ya zo gaskiya zai faɗa man zuriya. To malamai yanzu haka suke? In ba ɗaiɗaiku daga cikinsu da za ka ware, ai ba za ka yi kuɗin goro gaba ɗaya ba, ko ba haka ba? Yanzu a ga duk a cikin masu hayaniya na akwai wanda farashinsa a wajen ɗan siyasa bai wuce naira 300,000 ba, wallahi. To yanzu wannan shi zai gaya ma gaskiya, wanda farashinsa bai wuce 300,000 ba, farashin wani bai wuce 200,000 ba, farashin wani ya yi geji a cikinsa a bashi miliyan 1. Yanzu wannan shine zai zama ƙa'id, jagora na al'umma, kuma mazaunin kujeran manzon Allah ya gaya wa al'umma gaskiya. Da haka wani yake cewa wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ulama usu'i wa ruhbanuha. Suwa suka lalata addini in ba masu mulki ba da miyagun malamai da kuma masu bautan Allah da jahilci. Haka mu abinda muka yi imani da shi shine Kamar yadda muke faɗa shine ba laifi idan an samu shugaba ya yi abin da ya dace ko na gaskiya, mu fito mu goyi bayan shi, mu faɗa alkhairinsa, ko da kuwa bai taɓa ba mu ko sisi ba. Amma ba batun maganar mu zo ba ne saboda yin an ba mu kuɗi mu ɗauka ga mu tallata ka. Yanzu kowane ɗan siyasa abin da zai baka haushi a yau, wasu malaman su ne aka naɗa wa aikin idan an zagi wasu 'yan siyasa su fito su ba su kariya. Yanzu malamin in yi wannan bai faɗi ba. In an ci mutuncin wasu 'yan siyasa wanda ba annabawa ba ne, su fito su ba su wa kariya. Wanda kowane ɗan siyasa yana da mai magana da yawunsa. Ba aikinka ba ne wannan a matsayinka na mai addini, ba aikinka ba ne. To yana da matuƙar muhimmanci wala mu ja hankalin juna, wannan abin yana damun mu. Sannan malamai kuna da mutunci a wannan ƙasar. Idan kun saryar da mutuncinku, to fa idan har tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, to wallahi jaki ba zai ji kunyan narka shi da ƙasa ba. Haka idan kun ga mutane na zagin ku, suna cin mutuncin ku a matsayin ku na malama addini, to kar ku yi zaton cewa suna yin haka ne dan ƙashin kansu. Ku kuka buɗe ƙofar da zai sa a dinga ci muku mutunci. Kun bayanci abin da kyau? Saboda haka alaƙar mu da wayannan shugabannin shine mu gaya musu gaskiya. Ba alaƙar su mu da su ba ne mu zo mu yi musu fadanci su siya mana motoci ko su gina mana gida. Alaƙar mu da su shine ya za a yi duk al'umma su tsira, su sauke kuma amana ta wannan al'ummar da Allah ya ɗora musu. Yanzu ban ta maganar taron Qur'an da ake za a zo a yi. Malam, inda a ce subhanallah, ya aka yi ne? To mu jira ku ne malam. An gama? Idan da a ce taro ne za a yi na cewa mu taho mu buɗe wannan alkur'anin mu ga mai Allah ya ce na abin da ya shafi haƙoƙin shugabanni mai aiki da aya, wannan taron ya yi ko bai ba? Ko yaya za a yi mu buɗe wannan alkur'anin a matsayin mu na musulmi mu ga mun yi promoting nashi? Ya kamata mu samu cikakken natsuwa. Ya aka yi ne? To mu jira mana, ko kuwa? Ko kuwa a gane caji ne da wuri ne wai? A gane ya yi ƙasa. Sai mun fara karatu ya ta yankewa. Malam, ku sa mana stop ba. Qur'ani ya yi umarni da adalci. Ya kamata da sai a zo a karanta Qur'anin a nuna wa shugabannin nan ga inda ya kamata su yi wa talakawansu adalci, da inda ya kamata su tausaya wa talakawansu. Wannan ita ce haƙiƙanin abin da ya shafi haƙƙi nawa Alƙur'ani mai girma. To, ya zaya? So, har gwamma a yi taro wa'innan shugabannin game da cewa su tausaya wa al'ummansu, don Kur'ani ya yi umarni da tausayin talakawa, ya yi umarni da wanzar da adalci a sadda za ka yi jagoranci. Amma da dama wasu sun karɓi wannan abin hannu biyu saboda maƙudan kuɗaɗen da za a raba, wanda in dai gwamnati da gaske take yi, to ya kamata wayannan kuɗaɗe an san ta inda talaka ke jin raɗaɗin, a cire mishi takaicin wannan raɗaɗin. Ya fi a tara mahaddata 60,000, ko ba haka ba? Misali, akan faɗi magana cewa Allah yana taimakon daula kafira in ta tsaye da adalci, kuma Allah yana karya daula ta musulmi in ta tsaye da zalunci. Yanzu ku kalli shugaban ƙasan Amerika. Ina so ba ku misali guda biyu ne. Na fara da magana cewa malamai ya kamata su san matsayinsu ko su kuma san su wane ne, su kuma su riƙe girmansu. Shi ɗan siyasa ma yana mutunta ka ne in ka riƙe girmanka. Amma daga ran da ka cire rigan malinta ka zama irinsa, ka zama mai magana da yawunsa, ka zama kawai mai bashi kariya a inda ya daidai da inda bai ba daidai ba, to daga wani lokacin shi kanshi a wajensa kima ka ya zube. Kuma na rantse maka da Allah, in kuka tafi dariya suke muku.
Wasu abin in sun faru a ƙasa, sai a kira wani, a kira wani, sai a ce kai magana, ka ce kaza, ka ce kaza, ku faɗi kaza, ku faɗi kaza. Ɗan siyasa zai baka umarni, kai malami, ya ce kai kaza, kai kaza, kuma ka fito ka yin, ka kare abubuwan da ƙarya ne da Ƙur'ani da sunna. Me zai sa ɗin ku ba za ku fito siyasar domin ku tabbatar da ku kun yi adalcin ba? Kamar yadda muka faɗa, idan siyasar za a da gaske, to a shige ta da gaske, ko ba haka ba? Domin da wannan mulkin ne, da shi kaɗai ne ake iya canza abin da yake ba daidai ba. Amma idan har za mu ci gaba da tafiya irin wannan tsarin, idan Najeriya za ta yi shekara 1000 ne nan gaba, na rantse da Allah sai dai a ci gaba da shiga bala'i, ba za a fita ba. In dai a wannan tsarin za mu tafi, ta yadda kowa kansa ya sani, a'a, nawa za ka bani, kowa yana da farashi da za a iya siyansa. Ka siyar da addininka, ka siyar da al'ummarka. Sannan in matsala ta faru, ka zo ka sake yin lakca ka ce zunuban mutane suka ja musu. Yanzu kai ba zunubin naka bai fi nasu ba. Shi yasa muke cewa ma'abota addini, ba batun maganan bin bayan 'yan siyasa ba, su yi ƙoƙari su ma su shiga siyasar adama da su ta fuskan su ma su fito a zaɓe su. Shikenan, wannan shi yafi mana sauƙi fiye da ka zubar da mutuncinka kana wani ɗan siyasa aiki. Yanzu ba Fantami yanzu yana ƙoƙarin fitowa gwamnan Gombe ba? Wannan bai fi mana ba? Ire-iren su in sun fito, abubuwa nawa za su canza wanda yake ba daidai ba din? Abubuwa nawa za su kawo na ci gaba? To irin wannan siyasa muke buƙata, ba irin wancan siyasar ba, ta yadda za ka samu wani fasiki ne ma, amma yanzu ka zama ɗan amshin shatansa, kana malamin addini. Yanzu ire-iren su Fantami, yanzu abin da zai iya gyarawa in ya zama gwamnan Gombe a cikin shekara ɗaya, a shekaru da yin da yawa na wa'azi, ba zai iya gyara shi ba, ba zai gyara shi ba. Amma iko na mulki yanzu idan ya samu, zai ce baya son kaza kuma dole a bari, kuma zai ce yana son kaza kuma dole a yi. Yanzu ba za mu yi encouraging malamai ba da ma'abota addini su yi irin wannan siyasar ba? Yaka ni ban ga laifin ma da nake ji wasu na cewa malamai kasa shiga siyasa ba, ashe abin da suke nufi irin wancan kazamiyar siyasa suke nufi. Amma batun magana mutum ya zamanto jagora, to yana iya canza abin da in kai shekara 20 kana wa'azi ba zai canza ba. Amma wallahi in ka zo within 2 weeks kana shugaba, za ka canza shi. Yanzu ba za mu buƙaci wannan tsarin a Najeriya ba? Bai kamata tunaninmu ya canza ba yanzu, cewa muna tura fasikai su kasa tausayin al'umma, su kasa yin abin da ya dace, sannan daga ƙarshe kuma su dulmiyar da ku, ku zama yan anshin shatansu. Yanzu good example da zan baka dangane da ƙarfin iko na mulki, ka kalli yanzu Donald Trump. Zaɓensa da aka yi ba ƙaramin darasi ya ba wa duniya ba. Da farko yanzu ka duba ƙasar Amerika, shekara da shekaru doka shine ta baka daman mace ta auri mace ‘yar uwarta, namiji ya auruwa namiji dan uwansa, shine gay marriage. Wannan LGBT din suna promoting ɗinsa gaba ɗaya America. Amma shi wannan shugaban da ya hau, Donald Trump, yana against ɗinsa. Shi yasa farkon speech ɗin shi yana hawa sai ce daga yau wannan abin ya zo ƙarshe. Yanzu ya aka iya canzawa? Ya samu wa? To don ku fahimci ba yadda za a ku canza duk wani abin da kuke so sai ran da the right people ɗin da kuke da su cikin al'umma suka zama jagorori. Amma irin wannan ƙazamiyar siyasar za mu yi ta yi, mu yi ta zaɓo mutanen da ba manufar al'umma ba da ƙasarsu, haka za mu yi ta zama yin aikin shatansu, sai ta siye mu da kuɗaɗe, muna wulaƙanta addininmu da al'ummarmu. Yanzu wannan example ne nake gaya muku. Yanzu wannan abin yanzu haramun ne a America. Akwai yanzu wanda suka bar ƙasan yanzu haka suka fara hijira suna gudu. Duk wani wanda yake cikin ƙungiyar LGBT yanzu ya fara gudu yana barin America. Sannan daɗin ƙara ya ce duk likitocin da ke kula da lafiyarsu ya dakatar da su. Me yasa a da bai iya ba, me yasa a yanzu ya iya? Ƙarfin iko na mulki. Dama Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Dama Allah yana gadar da ƙasan ne, annal wa katabna fi zaburi min ba'di zikri, Allah ya ce annal arda yarithuha ibadiyas salihun.
Wannan ƙasa za mu gadar da ita zuwa ga mutan ƙwarai. Allah bai yi duniya don fasikai su yi jagoranci ba. Allah ya yi ta ne don mutanen kirki su gyara ta. To mu irin wannan da muke so kenan a Najeriya. To amma yanzu a waye gari ba mu da wani sha'ani, ba wani tsari. Kullum aikin mu shine ya za a yi wane ya ba mu kuɗi mu yi kaza, ya za a yi wane ya ba mu kuɗi mu yi kaza. Sun da kyauta ko? To saboda haka kaga a wannan matakin muke jan hankalin malamai, shugabanninmu, jagororinmu su yi takatsantsan da 'yan siyasa, musamman gurbatattun cikinsu. Saboda yanzu mun fahimci cewa da dama daga cikin 'yan siyasa babban burinsu shine ƙarasar da zubar da mutuncin malamai a wannan ƙasa, kuma malaman sun kasa ganewa. Wa ya sanar da kai cewa wannan abin ma sun ga dama su suka tsara kayansu a nan, can kuma sun tsara yadda za a fitar da labarin duk mutuncin ku ya zube? Za su yi haka ko ba za su yi ba? Ba makirai ba ne? Sai ce ku zo mu tsara, amma za mu tsara duk mutuncin su ya zube. Saboda shi ɗan siyasa daga cikin sharrinsa abin da zai gaya maka yanzu daban ko abin da zai tattauna da mutane an jima daban kuma. Yanzu ba a lokacin da ya kamata magana haka ba. Me yasa duk mu'amala da za mu yi da mutanen nan ba za mu yi mu'amala da su na batun maganan ya za a yi su gyara addini da al'umma ba? Yanzu ka duba halin da ake ciki a ƙasar nan, kwata-kwata ko hanya ma ba a kama don samun sauƙi ba. Donald Trump na ƙasar Amerika yana hawa ya nemi hukumar ƙasar ta man fetur cewa ta rage kuɗin man fetur. Yana daga cikin mataki na gaba da ya ɗauka. Ta rage me? Mu kuma nan wajen ana hawa aka ce a ƙara. Yanzu wancan kafiri ne, wannan kuma menene? Musulmi ne. Shi fa Allah ba ruwan shi da musuluncin kan baka ban tsaronsa. Wanda ma ba musulmin ba wallahi in ya bi adalcin da Allah yake so sai ba wanda sai Allah ya bashi kariya fiye da yake tunani. To a wannan matakin muke cewa muna jan hankalin mutane gaba ɗaya su ji tsoron Allah. Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, sai Allah ya ce me? Wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce za mu tambayi malaman da muka tura da manzanni zuwa ga al'umma, za mu tambaye su sun sauke amana ko ba su sauke ba. Sannan za mu tambayi al'ummar da aka turo musu masu wa'azin, shin saƙo ya zo musu ko bai zo ba. Da aka dama gatan talakan Najeriya yanzu ƙwaya ɗaya ne, su ne malaman addini. Su kaɗai ke iya yaƙi da zalunci ko su ƙwato musu haƙƙi daga azzalumai. Yaya? Yayi? Ya tsaya? Talaka dama a Najeriya gatansa su ne wa? Malaman addini. Gatansa shine su ne malaman addini. To yau idan aka waye gari malaman addinin su ma sun narke, to talaka kuma gawa aka bar shi? Bai da kowa kenan yanzu a Najeriya. Dama shugabannin suna tsoron zalunci ne saboda malaman za su ce musu kar ku yi zalunci, kuma idan kun yi ba mu ba ku, kuma in kun yi za ku fada zaɓe. Sai kuma shugaban ya zo ya tattaro ka, sai ya zo ya ce ga wannan ka riƙe. Ni wallahi har kullum addu'a nake, duk wani mai mulkin da zai siye ni ko ya bani kuɗi saboda in danne haƙƙin addini na al'umma na, Allah ka sa in na yi gabas shi yayi yamma, kar Allah ma ya hada mu. Ni addu'a na kenan, bare in jarabtu da shi. Amma yau za ka ga mutane an wayi gari aikin su shine kawai su zauna ba su da aiki sai ya bayan siyasa, da inda yake munasaba da inda ba munasaba ba. Ni yanzu a tsari na shine duk wanda ka ji nake maganarsa ba ni da alaka da shi, ba ni da alaka da shi. Da haka in kayi abin kirki zan faɗa kayi, kuma ban yi da niyan ka neme ni ba. Da haka duk wanda ka ji ina mu'amala da shi, na rantse da Allah ba ni na neme shi ba, shi ya neme ni. Kuma duk abin da na faɗa a kansa, sawa'u ko ya taɓa bani ko bai taɓa bani ba, zan faɗi gaskiyar a kansa. Idan ma ya bani ya saba, zan faɗi gaskiyar a kansa. In bai bani ba, in yayi kyautata, zan faɗi gaskiya a kansa. Wannan ita ce adalci. Akwai da dama 'yan siyasa wanda suke ƙoƙarin yin abubuwan alkhairi a ƙasar nan, wanda an san su, amma saboda ba sa ba da kuɗi, Ba ka ji ana maganar su. Yanzu kalla a nan muka zauna muka yi magana game da wani sanata a Bauchi, Dakta da Sanata Aliyu Misau. Wani bajinta da ya yi, kai duk Najeriya ban ji malamin da ya magana a kansa in ba da Tamasi Isa Yarwa ba. Ni dai ban ji ba. Bajintan da ya yi a majalisa don ƙwato wa al'umma 'yancinsu da addininsu, ba ka je na magana a kansa. Tunda bai raba kuɗi ba, ba za a yi magana ba. Amma kaga da ya raba kuɗi, to magana ya gare. Kaga yanzu mutane addini ne a gabansu, ba shi ba ne magana, me za a ba su? Haka ma kamata mu dawo hankalinmu. Da haka Najeriya ba za ta gyara ba sai malaman cikinta sun dawo sun daina son rai, sun daina kwaɗayi, sai shugabannin sun dawo sun ji tsoron Allah, su yi tunanin ina makomar ƙasa take. Wala sannan za a samu zaman lafiya. To saboda haka a wannan matakin nake cewa a ji tsoron Allah. Shugabanninmu, kuna kuskure ba ba ku yi ba. Kuma Allah ba mu muku alƙawarin za mu muku biyayya akan komai ba. Domin annabi da kansa ne ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, la ta'ata, la ta'ata menene? Babu biyayya ga abin halitta don sabawa mahalicci. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu biyayya ga dukkanin abin halitta don sabawa mahalicci. Saboda haka a nan wannan fahimtar mu shine mu wannan fagen ba za mu biyayya ba. Saboda haka wannan mu bai mana ba. Kuma ya kamata a sake nazari game da makoman ƙasar nan take. Da aka mu ba mu ga wani abin da za a yaudare mu da shi ba da sunan me wani Quran festival. An ce an yi maganar tax reform, shugaban ƙasa ba yadda ba a yi da shi ba, ya sa kafa ya shure, ya ce sai ya yi. Batun maganar tallafin man fetur, ba yadda ba a yi da shi ba. Wannan abin ba abin da bai taɓa ba a ƙasar nan, ba abin da bai rusa ba, duka ya sa kafa ya rushe. Batun maganar ma minimum wage da ƙarin albashin ma har yanzu akwai matsala. Shi ma har yanzu babu tabbas akan abubuwan da ke tafiya. Ƙasar tana tafiya inda za ta nutse. Shi ne sannan za a zuwa yaudare mu da wani duk wani abin da za ka yi mana. Yau malam, in mun zo mun karanta Kur'anin, daga baya muka je muna jin yunwa, ina labari yake? Kur'anin ma ba ma karantawa ne sai an zo mata taro a kai. Muna karanta kayan mu. Yanzu ba wannan talakan Najeriya ke buƙata ba, ba shi ba ne. Abinda talakan Najeriya ke buƙata, ka tausaya masa, ka sauƙaƙa masa, kar ka bashi ko sisi, amma rayuwa ta yi sauƙi a ƙasa. In ma sata za ka yi ta yi, ka je ka yi ta yi, bai damu wallahi. Wallahi bai damu ba.